Bari ka ji zanna, kamar gwamnatoci ba sa son tsaftace wannan harkar. Ai abin abu ne a buɗe kuma very simple.
Da ka ce ba sa son su tsaftace, to me ribar su na ba sa son a tsaftace?
Ribar kamar su tun da 'ya'yansu ba sa ciki.
Idan aka yi haka, ba za a samu yara da za su dinga dabar siyasa ba.
Na'am.
Ba za a samu waɗanda za su dinga yin abin da ake kira sycophancy.
In har shugaba na gari ne, zai ringa jin ba daɗi idan ya ringa ganin yara akan kwararo suna bara.
Duk ƙasashen duniyan nan, Allah ina gaya maka, idan da za ka ɗauki tsarin almajiranci ka sa shi a pie chart, ka ce za ka ba shi kowane percentage gwargwado, za ga cewa Najeriya muka ɗauki 80% na exploitation da lalata yara da child waste, lalata yara tun suna mai lalata yara, yaro ya zama bai san abin da yake ba tun ya ƙarami saboda ka tunkuɗa shi kan titi.
Masu kuɗinmu da Bichi ya faɗa, su kansu da suna fitar da zakka ba za fa a samu wannan faɓar na tabara ba.
Gwamnatin Goodluck Ebele Jonathan ina kamar ta fito da wannan tsarin.
Haka.
To amma kuma abin bai zo ya ɗoru ba, saboda a yanda aka samu labaruka cewar kaman ana ƙoƙarin canza malaman ne bayan an gina makarantun, kuma ana son a canza malaman, ɗaliban ma ba ma ɗaliban nasu ba, 'ya'yan wasu ne suke kai 'ya'yansu, suke ganin tunda ai wannan gwamnati ta shiga abu ne da zai To kuma ina ganin wannan abin shi ma ya kamata a duba shi.
Bai yiwu ba. Haka, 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 haka. Sosai, sosai. Eh.
Sannan ƙara jan hankali ga su kansu iyaye da suke turo ƙananan yara. Akwai yaran da bai fi shekara 1 zuwa 2 da yayi shi ba, haka za a ɗauko shi, yana buƙatar kulawa uwa a matsayinta na uwa, shi mahaifi, amma haka za a turo ɗa a sako shi a layi da kwanan bara.
Sosai, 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 sosai. Haka, haka.
Ban mantawa kwanaki a unguwarmu, wallahi na fito zan sai abu a wani shago, na ga yaro a kwance yana ta kuka. Dan tambaye shi me ya faru, ya ce wallahi tun jiya da yamma rabon shi da abinci. Sai kuka yake yi, yana ta kuka, ya rasa me zai ce, bai san me zai ba. Haka na kama shi na je gida, aka bashi abinci da ruwa da komai, na ɗau kuɗi na bashi. To abin ya taɓa ni sosai, saboda za ka ga ƙananan yara wanda kulawar iyayensu ma suke buƙata, amma kuma haka za a sako su suna ta abin nan. Alhaji Abdallah, zan dawo gare ka.
Alan zanna.
Zan so kai ma ka ɗan ba da shawara ga gwamnati da kuma su kansu iyayen da su kansu al'ummar gari da kuma masu abin hannu.
To yanzu kaga kamar maganar da Bichi yayi, akwai wanda yake da program na Almajiri Education wanda yana ƙoƙarin tsaftace ita kanta barar a wannan jiha tamu yake. Amma saboda ba zan mention nashi ba,
Ƙungiya ce da shi ko kuma makaranta ce da shi?
foundation ne da shi, yana bin jihohi.
Na'am, na'am. Na'am.
Yana bin jihohi domin wayar da su kansu malaman tsangayoyin. A ba su ilimi, a koya musu sana'a. Ko kwanan nan na ga ya je Gusau ya dawo, haka dai yake faɗi tashi. Shawara shine zanna, abu ne duk a buɗe. Ita gwamnati tana da misali kaso mai ƙarfi wajen tarbiyya na jama'ar ta, tunda duk mu jama'ar gwamnati ne. Idan gwamna ya zama gwamna, to duk a ƙasan sa muke, haka shugaban ƙasa. Haka iyaye, responsibility ɗin ɗa iyaye ne suke fara ɗaukan responsibility ɗin ɗa. Duk wani ɗa da ka gani ya zama mutumin ƙwarai ko mutumin ba ƙwarai ba, to daga iyaye ne. Ita gwamnati ɗan assessing take wajen taimakawa mutum ya sami abu. Yanzu gwamnati ita aikinta na farko shine ta samarwa da mutane ingantacciyar rayuwa. Ma'ana kamar harkar boko. Kaga a misali a yanzu yadda muke a Najeriya ko a Kano, za ka ga makarantu da yawa na gwamnati ba sa yi.
Na'am.
Ni ko kai ko sauran masu kallo, za ka ga private school kake kai ɗanka ta 8,000 ma term ko 12,000.
Ta gwamnatin ba.
Ta gwamnati babu ai, tunda misali rabon da a ce ta gwamnati ta yi aiki, ni dai na san ta kwana biyu, tunda muna gani a Kano muna tare muna zaune. To gwamnati dole sai ta taimakawa al'umma wajen akwai ayyukan da ya dace ta yi na taɓa zuciyar talakanta, ba a wasu ayyukan da suke yi ba. Misali kaga yanzu kamar ka haɓaka harkar makarantun zamani. Idan kai wannan, to su wa'ancan yaran da na baka misali tun a farko, wanda ba da yawansu ba mabarata ba ne, ba almajirai ba ne, 'yan gari ne. Saboda iyayensu ba su da kuɗin da su iya affording ɗin rayuwarsu, to sai ya zamanto dole ba yadda za su yi, ba su da wani option sai dai su fito titi. To idan gwamnati ta gyara waccan makarantun, ni a fahimta ta za a samu sauƙin wancan barace-baracen da ake yi. Haƙƙi ne na gwamnati, tunda ni da kai ba za mu iya samar da makaranta ba, sai dai private dan mu samu kuɗi. Amma gwamnati tunda kuɗin mu na shigowa hannunta, to a fahimta ta Da ita take da haƙƙin da ta gyara. Haƙƙi kuma shine a nan iyaye suna ji suna gani, haƙƙi gaskiya kusan 80% na kula da rayuwa ta ɗa ko ya to iyaye ne. Gwamnati ba ta da percentage ɗin nashi, ba shi da yawa da za ta kula da tarbiyya, tunda kai ka haifu kuma kai kake da haƙƙi da alhakin ba wa ɗanka tarbiyya.
Kula da tarbiyyarsa.
Yanzu ko ɗan misali faɗace-faɗace da ake yi yanzu, misali na daba na sauransu a jihohi har Kano misali da muke gani, ban manta ba ina kallon labari da sauran rahoto, za ka ga cewa har da almajirai da ake magana a wani yanki da ake faɗa.
Su ma sun shiga ciki suna cin abinci.
Su ma sun shiga cikin system ɗin. Wai idan ya tashi ya makaranta a nan, malamin su ya kore shi saboda rashin jinsa, sai ya dominating a kuma yankin a zone ɗin.
Ya zama masu barazana ma.
Ya zamanto musu barazana. Daga almajiranci ya zo. Sai ka ji ana claiming cewa gwamnati, gwamnati, gwamnati. A nan gwamnati ba ta da misali kamar ka ce duka haƙƙi na kula da tarbiyyar ɗan da ka haifa. Kamar misali ɗana ko kai zanna misali, kana ƙoƙarin ya za ka gina masa rayuwa mai kyau. To in dai har kana da wancan tunanin, to me yasa shi kuma wancan ba zai tunanin shi ma ya gina ɗansa rayuwa mai kyau ba? Akwai hanyoyi da yawa da iyaye suke bi gaskiya a nan ni kullum ina ɗan ganin da laifin iyaye a duk wannan abin da yake faruwa yanzu.
Sun fi ɗaukan kaso mai nauyi a ɓangaren, na'am.
Sun fi ɗaukan kaso 80 na gaya maka na tarbiyyar tana hannunsu.
Amma tun da magana aka yi ta makaranta, tun da su kamar misali ita gwamnati aikinta ta samar da makarantun. Ina ga misali in ta samar, tun da su iyaye kamar yadda na ba da misali da boarding school. Ai kaga ɗanka ka tura. Amma dai duk da ana zuwa ana visiting ɗin ga yadda yake rayuwa. Duk da ban san ita ta Muhammadiyya ɗin ko ana yin hakan ba, ko iyaye suna yi ko ba sa yi.
A Bichi ya faɗa a nan kusa da inda nake.
Eh, akwai wasu keɓaɓɓu tunda an ce ba su da yawa.
Eh, ba su da yawa.
Ka san kuma abin da ake dubawa abin da ya fi yawa, ko ba gaskiya ba?
Eh, majority.
Yauwa, abin da ya fi yawa kusan shine.
Yes.
Tunda kaga ita yanzu maybe kamar yadda ya ba da misali, ina ga makaranta ɗaya ce.
Eh, makaranta.
Ni a yanzu kaga ban san ta ba, tunda in ba ban da yanzu ya faɗa ban san ta ba.
Eh, ni da yake hanya ta ce na santa.
Kusan na'am.
Yanzu haka da na fito na biyo ta gurin kuma haka zan koma. Suka akan ɗan kamanta a wannan makaranta. Dan gaskiya kusan a Kano a tashi na cewa zan iya gaya maka wannan makaranta ita ce. Duk zanna a taƙaice duka wannan abin da yake faruwa yanzu na tsakanin bambancin bara da almajiri, duka yana damun kowa. Yana damuna, yana damun ka, yana damun kuma gwamnati. Tunda ita gwamnati control ɗinta ya za ta yi controlling wannan, dan na yi imani da Allah in har shugaba na gari ne zai ringa jin ba daɗi idan ya ringa ganin yara akan kwararo suna bara. Wallahi idan ka fito sai ka ga sun sa maka kumfa a mota suna goge ma. Duk ba idan ka tuna sai ka ga ɗanka fa yana can private, maybe ka kai shi makaranta kana biya masa duk term ₦60,000 ya hau lilo, shi kuma lilon fa bai da shi. Lilan ma to kaga ta yaya ba shi da option. Sannan su ji tsoron Allah su gwamnatoci da shugabanni wajen samarwa da mutane hanya mai kyau wadda za ta taimaki rayuwarsu. Wannan aiki da suke aiki ne wanda zai iya kai su aljanna idan sun tsaftace. Duk wani yaro da yake bara wallahi yana da haƙƙi akan gwamna ko shugaba ko ɗan majalisa ko wani whatever. Dole sai sun kiyaye. In suka kiyaye wannan barar wallahi za a daina. Kamar yadda na gaya maka, shi wannan mai foundation ɗin yana ta bin state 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 state, yana ta mobilization ɗin ya za a yi a tsaftace harkar. Amma bari ka sani, yau da shashanci ya ɗauka, nema imani da Allah tuni an taimaka masa an bashi kuɗi. Amma can yake sosin ɗin shi, yake ɗan dabarunsa ya riskin life ɗin shi ya tafi.
Amma da ke abin gyara ne. Na'am. Bai samu support ba haka.
Eh, to gaskiya a zahiri zaka ce ba za ka kira shi cewa ya samu spot ba. Ban dai sani ba, duk da dai abokinmu ne muna tare, amma tun da ba za ka san menene schedule ɗin shi ba, amma abin da kake iya gani a zahiri, ni dai na ga cewa bai samu wannan tallafin cewa da za a ce gwamnatocin jihohi, kamar bari ka ji zanna, kamar gwamnatoci ba sa son tsaftace wannan harkar. Ai abin abu ne a buɗe kuma very simple.
A'a, da ka ce ba sa son su tsaftace, to me ribar su na ba sa son a tsaftace?
Ribar kamar su tun da 'ya'yansu ba sa ciki.
Na'am.
'Ya'yansu ba sa ciki kamar da na gaya maka yanzu misali ko ɗana ba zai fito titi ba, Allah ya kiyaye bara. Ba na fatan haka. Sabida maybe ni ina ƙoƙarin.
To ni a ɓangare na, me zai hana su iyayen su riƙe 'ya'yansu? Tunda akwai makarantun nan a maybe a inda suke.
Eh, to ai to ai babu kuɗi. Yanzu fa misali Misali, ni ba masanin tattalin arziki ba ne, amma yanzu ko taliya za ka siya yanzu ka ci a gidanka, ka san akwai wanda take gagara. Tafasa fa ake dafa tafasa ta wadda take fitowa da damana, ita ake tafasa, ake dan mata dabaru.
Tafasa.
Wallahi al'azim abin ya wuce duk yadda kake tunani. To ba option a unguwarmu. Sannan bari ka je wani kira masu kuɗinmu da Bichi ya faɗa, su kansu da suna fitar da zakka ba za fa a samu wannan faɓar na tabara ba. A arewa ne kaɗai idan ka duba.
Suna fitarwa ne ko kuma fitarwa ne?
Ba sa fitarwa, sadaka suke bayarwa. Da yawa ita zakka tana da time da za ka tsara kuɗinka na cirewa. Misali, ba za ka ce lalle sai Ramadan ba, amma da yawan masu kuɗinmu da Ramadan suke cire wancan zakkar, saboda ta covering ɗin musu wancan matsalar ta less privilege da za su biya wa kuɗi. Su kansu a community, yanzu a community da nake, yara nawa ne aka ga ba sa zuwa makaranta? Wallahi na fita aiki da safe zan je site, yara kawai sun ɗan riƙo kofi za su je siyo koko da ɗan uniform ɗinsu dai, ban san wace makaranta ba ne. Abin sai ban mamaki. Irin ina ganin kuma wasu sun tafi a mota an tafi kai su makaranta, su fa a lokacin za su tafi ebo ruwa.
Za su nemi abin da za su ci ko wani abu.
To kaga abin society ma sai yaro ya lalace sai ka ji an ce unguwa ta dame mu, yara sun dame mu. Mu kanmu ba ma iya fitar da haƙƙin su wa'annan fa yara, tun da ɗadin na kowa ne.
In ya gyaru kai zai amfana, in ya ɓaci ma sai ya taɓa 'ya'yan naka baka sani ba.
In ya gyaru kai ne. Yanzu kamar faɗan daban da aka ringa yi a cikin jihar Kano misali, ai ya dame mu. Ni akwai hanyar da bana bi.
Har hijira ake yi saboda tashin hankali.
To ni hanyar ma bana bi saboda menene? Yaran sun addabe mu. Amma ka san menene? Wallahi abu ne mai sauƙi. In har ni da kai muna da damar cire zakka, za mu cire zakka mu biya yaro ne ko mu biya yaro WAEC, mu sashi mu nema masa aiki. Duk ga sana'o'i nan da za a iya yi ba tare da jari babba ba, suna da yawa da za ka nema ɗan miliyan 1 in ka cire ta da za ka taimaka wa yara. Amma wallahi muna da san leadership, shi ya cuci 'yan arewa, san jagoranci, shi yasa duk wannan abin duk a arewa ake yin sa. Ka je kudu mana, ai muna zuwa muna gani, ba za ka ga beggars ba.
Su kudanci ba su wannan abu.
To ai yaro ne ba bai ma korarsa kai daga jami'a, amma wallahi za ka gan shi yana shagon mai sai da tiles, yana shagon mai kaza, yana dai making wa kansa yadda zai rufa kansa asiri, bai yadda da barawa. Idan ka ga mutum a kudu yana bara, to sai dai in shi kawai Allah, ka san akwai jaraba ta Allah. Amma mu a nan jagoranci ne yasa arewa ta ki samun sauƙi.
Alhaji Bichi, maganganun da Abdullahi ya yi, me za ka iya ƙarawa kai?
Na'am. Na'am. To insha Allah akwai abin da na tsinta a ciki. Zan kuma yi buttressing, zan ƙara ta'aliki a kai. Magana ta cewar kamar ka masa wata tambaya, me yasa su shugabanni ba sa so wannan abin ya wato ya zama babu shi.
Babu shi.
To sanin gaibu sai Allah, amma mu abin da za mu iya fahimta a zahiri, wanda wataƙila su za su iya cewa ba haka ba ne in muka faɗa, shine wataƙila idan aka samu sauƙi ko kuma aka samu, saboda shi mu fita daga cikin tsarin bara, mu samu tsari standard mai kyau wanda za a gama a sha'awar mu, ya zama al'umma ce musulma ko a ce bahaushiya a bar sha'awa a sha'awar mu, kamar da Allah ta'ala ya umarce mu kuma ya ga manzo sallallahu alaihi wa sallam cikin alqur'ani cewa al'ummarsa ita ce mafi alkhairi, mafi kyawu, kuntum khayra ummatin ukhrijat lin nasi, zuwa ƙarshen ayar.
A ganta a bar sha'awa,
To inda za mu yi abin da ya dace mu zama al'umma mai kyau, ya zama babu wani wanda zai je wannan barar, to ga kowa ya samu haƙƙin shi, kowa ya san yancin shi, kowa zai zo ya karatun alƙur'ani ya zama mahaddaci gwargwado, kuma ya karatun boko ya samu wayewa ta zamani. To idan aka yi haka ba za a samu yara da za su dinga dabar siyasa ba, ba za a samu waɗanda za su dinga yin abin da ake kira sycophancy ba, ba za a samu sycophants ba, ba za a samu bootlickers ba, waɗanda za su dinga zuwa suna yin hero worshiping, suna bauta wa mutane unnecessarily.
Na'am.
Mutum zai je bai san haƙƙinsa ba, yana zuwa yanzu wannan ne dalili.
To idan dai na fahimta, ita kanta wannan, ita kanta wannan kusance ƙarar da talauci a arewacin Najeriya kamar ƙirƙirarren abu ne, ƙirƙirar sama aka yi saboda wannan sabon.
Ni iya fahimtar mu kenan. Yawwa, to ai abubuwa da yawa ma ƙirƙirar sa ake.
Na'am, na'am, na'am.
Ko wannan rigingimun da ake ta yi na wani banditry ba duk ƙirƙirar duk ƙirƙira ne ai. Da ana ƙirƙira abu ne daga behind the scenes za ga akwai wasu da suke pushing abun. Akwai benefit da ake driving a ciki. Ba hakan nan ake kaga abu yana faruwa ya zama wani abating ya ƙi season, akwai dalili. To ita shi kanshi wannan system ɗin namu, value system ɗinmu na ƙasar Hausa da ya lalace ya zama har mu yara ƙanana 'yan shekara 6 ana turo su cikin gari suna zuwa suna yawo suna gararan ba akan tituna.
To ana producing ɗin potential wanda zai zama yana kare wasu mutane ne nan gaba da 'ya'yansu. Mutane sun zo sun yi abin da suke so, 'ya'yansu ba a ganin su, amma kuma suna amfani da 'ya'yan wasu. To duk ciki daga cikin irin wannan ake grooming ɗin, ake recruiting ɗin irin waɗannan mutanen. To idan ko da za mu samu tsari mai kyau wadda addini ya ce mu samu, kamar yadda muke gani, ai addinin musulunci ai daga Middle East ya zo, ko ƙasar Laraba, daga Saudiya, Saudi Arabia ya zo nan. To su suna bara?
Kuma dai addinin nan dai suna practicing daidai
Me yasa to ba sa yin bara? Me yasa yansu ba sa bara? Duk ƙasashen duniyan nan, Allah ina gaya maka, idan da za ka ɗauki tsarin almajiranci ka sa shi a pie chart, ka ce za ka ba shi kowane percentage gwargwado, za ga cewa Najeriya mu ka ɗauki 80% na exploitation da lalata yara da child waste, lalata yara tun suna mai lalata yara, yaro ya zama bai san abin da yake ba tun ya saboda ka tunkuɗa shi kan titi, ka raba shi da kulawar iyaye, ka kawo shi kuma bai san ma inda zai samu ya ci abinci ba, karatun kuma da yake so
Kuma rashin wannan abin zai sa ya tsani al'umma, ko da ya tashi ma babu tausayi a zuciyarsa.
Sannan kuma akwai yara da suke zaune a gidan ƴaƴanmu, suna nan muna karatu, suna gidajen mu suna zaune, da ƴaƴan waɗanda suke na gaba da mu, da ƴaƴan da suke tasowa tare da mu, kannan mu kenan, suna zama a gida suna karatun boko, suna karatun addini, wasu su sauke alƙur'ani, wasu su zo su ji larabci ma, wasu kuma su zo su zamanto sun ma haddace alƙur'ani. Duk gashi nan kullum ana tabbatar da yara da suke hadda alƙur'ani kuma a gidajen suke zaune. To me yasa za a samu saɓani tsakanin, a bar a samu wannan saɓanin tsakanin su da mu? Me yasa su waɗancan yaran ba samu wannan gatan ba na wannan effective kulawar? In dole sai sun zama almuhajirun, to a koma tsarin da. In ku ba haka ba, to su koma wajen iyayensu. Wannan ne abin da ya kamata a yi. Dole sai kowa da kowa ya zo an yi wani abin tare, insha Allah.
Duba da yanayin lokaci, duk da dai na san wannan hira tamu za ta ɗau lokaci ana yin ta, ina ga a nan za mu dakata. Masu kallo, da fatan kun ji daɗin wannan shirin kuma kun ƙaru sosai. Da haka ku kasance da mu a wani makon domin ganin me za mu kawo muku. Bisalam.